Zan kunna muku bidiyon a gaban wannan maganar nan tawa, inda za ku kalla Kiristoci wato sun yi kwaikwayon Jesus ɗinsu wanda suka lokacin a tarihi da suka samu suka kashe shi, sannan suka kafa shi a jikin wato katako, inda har ya wato ya bushe kuma ya gama mutuwa, da suka caccaka masa ƙusa. To wannan sun kwaikwayo ne a bikin Easter su da suke yi, inda wani fasto su, babban fasto, yake bayani akan abin da suka yi. Shin me za ku ce a game da wato wannan bidiyo da kuka kalla? Fatanmu wanda suke ta hanya da ba daidai ba Allah ya shirya su, wanda kuma suke ta hanyar daidai Allah ya ci gaba da dawwamar da su. Allah ya ci gaba da wato ɗaukaka addinin Allah. Allah ya kyautata ƙarshenmu ya kuma sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ya ganar da mu tafarki madaidaiciya. Kafin nan ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa. Bari in kunna muku bidiyon ku ji da kunnuwanku, sannan ku gani da idanuwanku.
Rana ce mai muhimmanci ƙwarai da gaske, domin rana ce wadda Kirista gaba ɗaya suna tunanin da kuma duba babban aikin ceto wadda shi Yesu Almasihu ya yi masu. Wannan rana ce Yesu, in ka tuna da kalmominsa, ya zo duniya na musamman domin ceton ‘yan Adam. Abin da ya kawo shi kenan. Ya fara wannan aikin ceto jiya da aka kama shi. Yau ya yi wannan cika wannan babban aikin ceton da ya zo yi. Yau ne ya ce abin da ya kawo shi kenan, kuma abin da zai yi kenan. Ya ce ya gama. A yau ne aka kashe shi. Ya zama rana ce mai inganci ƙwarai da gaske, domin a yau ne ya amince, ya yarda da cewa tabbas ba zan ja baya ba, ko da shike akwai matsananciyar wuya wadda ya fuskanta, gicciyen da ya ɗauka, dukan da ake masa, kai ka duba da kanka yadda ana dukan wanda yana sai a madadinsa. To da ya yarda har ya ba da wannan rai. So yau mabiyan addinin Kirista suna tunanin wannan sadakar da ya yi domin ya ba su wannan ceto. Abin da muke so jama'ar mabiyan addinin Kirista su yi ita ce su zama masu koyi daga wanda Yesu Almasihu, yadda ya sadakar da ransa, ba ma dukiya kaɗai ba, amma ya sadakar da rai domin ceton wadansu. Yanzu Najeriya muna cikin mawuyacin rayuwa. Akwai waɗanda kuma Allah ya albarkace su da waɗansu abubuwa masu yawa. Idan za mu yi koyi da sai Yesu Almasihu, ya zama tilas ne waɗanda Allah ya auta masu su kyautata, su sadakar da waɗansu abubuwa domin kyautata rayuwan waɗansu. Ita gwamnatinmu musamman, mu mun san da cewa Allah ya ɗaura su a karagar mulki, kuma muna da ban gasken cewa matsananciyar wuyan da jama'a suna sha yanzu, su ba sa shan shi. So idan za su yi koyi da halin Yesu wanda ya sadakar da ransa domin mu samu ceto, su ma su sadakar da son zuci, su sadakar da son zuci domin su kyautata ma jama'a gaba ɗaya na ƙasanmu Najeriya. Wannan rana na ɗaya ana azumi. Na biyu ana ba da kyautaye domin gajiyayyu. Na uku ana tafiyan cikin majami'a a yi addu'o'i.
Wannan ƙayataccen bikin Easter suke. Kada ku manta ku danna mana subscribe da alamar. Da fatan dai kun ji abin da wato shi wannan fasto yake faɗa, da ya ce abin nasu sun ɗauko shi ne tun daga tarihi. Sannan a wannan lokaci suka samu suka yi kwaikwayo ma a gaba ɗaya ɗungurungum ɗin shi. To me za ku ce a game da wato wannan biki nasu da suke yi? Shin Allah ya sa mu dace. Allah kuma ya sa mu kyakkyawan ƙarshe. Allah ya kyautata ƙarshenmu a tafarki madaidaiciya, tafarkin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kada ku manta ku sharing wannan bidiyo.
Sannan ku danna mana subscribe da alamar